Haƙiƙa buƙatar ka za ta biya, amma da akwai matuƙar wuya. Idan za ka jure, buƙatunka sun gama biya.
Malam, kakka damu. In dai muddin buƙata za ta biya, zan samu ɗaukaka a duniya. Zan iya aikata ko menene saboda in biyan buƙata na.
Kakka damu, akwai dajin da zan kai ka, sai ka je ka ciro baƙar ciyawa da hannunka, da ita zan haɗa ma wannan maganin. Amma kamar yadda na faɗa maka, dajin yana da matuƙar hatsari, ba za ka iya zuwa wannan dajin da ƙafafunka ba. Sai na saka aljani ɗan tsugudidi ya ɗauke ka ya kai ka wannan dajin.
To, ba zan iya zuwa da ƙafafuna ba, sai an sa aljani ya ɗauke ni. Anya malam, ba za a bar wannan aiki ba?
Ai tun da ka zo wajenmu, aikin gama ya riga ya gama. Wannan aikin idan ka ga ba a yi shi ba, to za ka haukace. Dajin yana da sharuɗɗuka da dama, domin akwai manya-manyan aljanu a kewaye da wannan dajin. Saboda a nan fadar sarkin aljanun duk duniya take. Abu na biyu, akwai namun dajin da za su iya canye mutum lokaci ɗaya a wannan dajin. Sannan abu na uku, akwai hatsabibin boka a cikin wannan dajin. Sannan ba abun da zai shiga cikin wannan dajin ba tare da wannan hatsabibin bokan ya sani ba.
To malam, yanzu ba yadda za a yi a tura wani ko wani abu ne a bashi?
Idan aka tura wani, aikin ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya zama dole da kanka za ka yi wannan aikin, kuma aikin zai fara ne yanzun nan. Lewis! Kamus! Kamus!
Me ya kawo ka dajin kasada? Me ya kawo ka dajin mutuwa? Me ya kawo ka dajin hatsari?
Na zo ne neman baƙar ciyawa.
Kai!
A nan fadar sarkin aljanu take. Kana ɗan adam, me ya kawo ka?
Ku yi haƙuri.
Kana ɗauka? Zan baka bakar ciyawa, amma ina so ka yi min wani abu guda uku.
Menene? Menene?
So nake ka ban jinin abokananka guda uku wanda ka fi so.
Ba damuwa ba ne, zan ba su.
Saba alwa alƙawarinmu tamkar rasa rayuwa ne, tamkar mutuwa ne. Muna da wani ƙaramin aljani a wannan daji, shi yake yi wa sarkin aljanu waƙa. Aljanin shekararsa 250, amma har yanzu nono yake sha. Don haka za mu baka shi, za mu haɗa ka da shi, za ku yi waƙa tare. Daga nan ne za ka zama shahararren mawaƙi a wannan duniya. Yeah! Rike baka ciyawa, ka riƙe ta da kyau, za ka iya rasa rayuwarka akan wannan.